Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Bici Fadime lamba ɗan zabuwa. Bici Fadime ina zuwa ne Bici Fadime lamba ɗan zabuwa. Kurna babban layi, kurna rijiyar lemo, kurna tudun bojuwa, kurna babban layi, kurna makaranta, ina zuwa ne Hajjaju.
Mata Zalla.
Ba fasinja, Hajiya ina zuwa sabon titi ma. Kuzo, kuzo. Kai baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga an san mata zalla ba?
Ba a rabu ba boko yaƙi da jahilci ne. Malamin mu kuma in ya rubuta mana a baro Allah take ta zo gaban mu ta tsaya ta ce ni ce a kin ga ba zan iya wannan karatun ba.
Ga motar maza zalla can. Wannan mata ne zalla.
Au.
People aren't always going to be there for you. That is why you need to learn to handle things on your Zalla.
In yi faci, yaya ta yi faci.
Ni ba zan yi wannan dogon jiran ba. Ba ni kuɗi na kawai ba. Haba Hajiya, ki haƙuri mana abinda an kusa sauran loti ɗaya kawai ya rage.
Straight from the archive of Jamaje Productions, Mata Zalla.
Umma ki kira dan Asabe ko za a samu kuɗi a hannun shi.
Dan Asabe? Baka kawo mana kuɗi ba, kuma sannan ka zo ka ce in baka kuɗi?
Amma ni wallahi ban yadda da abin da ya faɗa ba.
Sabilillahi baka ba su kuma karɓo musu.
Kawai saboda na fi su fita ne shine na fice da su kawai.
When you're down and helpless, you must learn to carry the universe or be crushed by it. Mata Zalla.
Ke me ya fara haka ke nishi kina abu babu sallama kina ya mace yar musulma.
Dan Asabe ne je bige wani a mota kuma an ce min yaron ya mutu.
Dan Asabe? Shine inna lillahi wa inna.
When you expect more from yourself than others, Mata Zalla. When you shun where the path may lead you to where there is no path to leave a trail, Mata Zalla.
Zan fita.
Au kai yanzu nufin ka in zama bare a cikin yan uwa da abokan arziki? Ai ko wallahi ba za ta saku ba.
Kare ma da ranarsa.
Ai kuwa sosai ma.
Mata Zalla. Executive Producer, Jammaje Productions. Produced by Suleiman Garba Costume.
Tun da su wannan kalamomi kike ta maimaitawa, kin ki faɗa min abin da ya faru. Fushi da linzami mara harshe ba sa haɗuwa wuri ɗaya.
And directed by the Iron Lady, Muhibbat Abdul Salam Giggs. Mata Zalla. Don't be left out.
Baƙo ne zai zo gidan nan. Idan baƙon ya zo, ki girmama shi, ki saki fuskar.
Ke dai bako zai zo, ki karɓe shi da hannu bibbiyu.
Dama mun nan gidan ai mun saba an san bakin mu hannu bibbiyu.
Wala zan sauka gidan ku.
The world is full of magic things, patiently waiting for our senses to grow sharper. But wonder is the beginning of wisdom.
Gaskiya ina farin ciki.
Na ga kwanaki kina da zumtar kwanakin farin ciki, yanzu kuma da alama kina cikin yanayi na cikin baƙin ciki.
Ka tattara wannan ƙananan ƙananan buƙatun naka ka watsar, saboda ina da abubuwan da nake yi.
Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici.
It is another hit drama from Tazamu Biton, Bakon Gari.
Tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka.
Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe ma fadan zuciya na, suka dasa min ƙaunarki. A gaskiya na matuƙar kamuwa da sanki.
Wai me ke sa ido hawaye ya kwana in ban da so? Izan so so ana ganin sa tana bi shi da ice. Wai me ke sa ido hawaye ya kwana in ban da so? Izan so so ana ganin sa tana bi shi da ice.
Kar kamar rashin adalci. Ka san idan kai ba haka ba kamar adalci ba. Ka san na fi buƙatan ka yanzu akan kowa. Ka fi mun kowa.
So ya taɓa ni, zai illata ni, yana neman kashe ni. Dan ya nufo ni, zuciyata ki tausasa mun kan da ki sani na zauce. Ki manta komai ki share komai, hakan shine ya dace.
Kin faɗa tarkon soyayya da oganki na wajen aiki. Komai na sani, komai na gani, komai na ji.
Uba kana zargi na kenan?
Babu. Hey, mutane shiru.
Kazancin banza.
To yanzu ya kake so ai?
Bakon Gari.
When God Almighty tests you with a strong calamity.
Bakon Gari.
When trouble thickens around and you need a shoulder to lean on.
Bakon Gari.
Ban damu kowa ya sani ba, don bana tsoron kowa.
Cin amana kenan, Maryam?
Ai macen arziki ba a san ta da haka ba.
Tsarin ne canja. Kai a yaba ma ai ya isa ce ka ji daɗi ko kuwa?
Story Omar Wonderful, Screenplay Kabir Yusuf Fage, Bakon Gari, Producer Sani Idris Mai Waya, Assistant Directed Baban Nan One Boy, Bakon Gari.
Ni wallahi ba zan yi lallan ba. Ai na gaya muku, na ce muku ni ba na son Abdul Samad. Nazir nake so mama. Mama, Nazir nake so, ki tausaya min mana mama. Mama ni ce fa.
Asiri. Kin san yau ita ce dina fa.
Duk abin da kuke faɗa na ji. Kuma aure kamar an yi an gama ne.
Baka isa ba.
Bakon Gari, and directed by Ibrahim Bala.
Falalu, kwanaki mun yi wata magana da kai. Ka tuna ta?
A ƙwarar da gaske a karama kallon.
To, akan wannan magana yanzu na sami ita Suwaiba da zaitunan kanta, kuma na shaida musu.
To.
Don haka na zo kai ma in daɗa tabbatar da magana. Kuma harkar nan so nake a yi ta da wuri-wuri.
A karama kallahu.
Yawwa, so nake a yi ta da wuri-wuri.
To.
Ba na son ta da lokaci. Ban sani ba ko kai kana da wata matsala.
Eh to, ai ni din ne dai Ai babu matsala ko ɗaya. Babu kalla, ai babu matsala.
Ba matsala?
Babu ko ɗaya.
Allah ya kai mu, Allah ya ba mu lafiya.
Amin dan alfarma.
Allah ya ba mu lafiya.
Amin dan alfarma.
Dan haka ka je ma ka sami yarinyar ku gana.
To.
Don ku ƙara fahimtar juna.
To shikenan.
Eh, ka je ka neme ta ku yi magana don ku ƙara fahimta.
To shikenan.
Allah ya albarka. Ina abin nan kuma? To, akwai wani hukunci da na yanke wanda ya kamata a ce na tuntuɓe ki, amma dai duk da haka zan gaya miki don kina da haƙƙin gaya miki.
Wani hukunci ne wannan, malam?
Sakamakon biyayya da karamci da na samu daga ɗaya daga cikin almajiraina, Zaituna, na yanke hukuncin na ba da ita aure.
Aure kuma?
Insha Allah.
Malam, yaya ba kai shawara da ni ba ko kuma ita Zaituna?
To, Falali dai ban yi masa wannan ba sai sakamakon biyayyar da na gaya mu. Yaron nan iya bibiya da hidima ba irin wanda bai mun ba. Ɗebo ruwan gidan nan duk shi yake yi. Gona kafin in fito daga gida, daga masallaci ya zai wuce gona. Wankin kayana kafin in ce an wanke su. Ba irin ɗa'ar da bai ba, kuma a makarantar nan duk shi zai share da ƙofar gidan nan ya kallo. To ba abin da nake ganin zan masa in faranta mar irin in bashi ƴata da na haifa aure.
Amma malam, baka ganin cewa Zaituna tana da zaɓi?
Tana da zaɓi, gaskiya ne, amma ki sani akwai abin da na kalla ba ki kalle shi ba. Wanda ta fi so a zuciyarta, wanda ke kin ki ƙoƙarin ki bayyana min, ko kuma an na ji labarin haka. Daga gidansu babu wanda ya taɓa zuwa ya gaya min, kuma hasali ma yaron nan ya bar unguwar ba garin nan ma gaba ɗaya ba wanda ya san ya tafi abin nan.
Amma malam, ka san cewa yanzu fa ba irin da ba ne. Mutanen da su ne ake aura musu mutum ko suna so ko ba sa so su haƙura su zauna da daɗi ba daɗi. Amma ba na yanzu ba. Yanzu ba lallai a yi auren ya yi daɗi kamar yadda na da suke yi ba.
Ina roƙon Allah ta'ala in akwai ta ya kautar da ita. Kuma wannan ba zai zama auren dole ba. Aure ne da ke uwar yarinyar da yarinyar ku taimake ni na fita kunya. Wannan shine kawai. In ma an samu wani ba daidai ba, to a inda na furta masa na bashi shi nan aka samu kuskure. Ba na yi haka don cin zarafinta ko ƙasƙanci ba, a'a, ina tunanin ba abin da zan sakawa Falali da shi biyayya da yake mu sai in bashi ƴata. Tana Zaituna. Kuma ta kina ji, ki fahimci abin da nake so in gaya miki, kuma fahimta nake so ingantacciya. A matsayina na mahaifinki wanda Allah ya sallada jagorancinki a hannuna, shi sa nake so in gaya miki na ba da aurenki, kuma ba ga wani na bawa ba, shine Falalu.
Falalu kuma?
Falalu Zaituna. Wani abu zai gudana, wani abu zai gudana, Allah ya san daidai. Amma kai mutum abin da aka buɗa ma ka sani zahiri. Duk baɗinin da ka san shi ya zama zahiri a wurinka. Kin fahimta? Haka Falalu shine mijinki in Allah ya yarda. Kuma za a yi bikin ku nan ba da daɗewa ba insha Allah.
To baba.
Tashi je ki abinki.
Zaituna. Ha. Yaya dai? Tunanin me kike?
Umma, wallahi ba na son wannan hukuncin da baba ya zartar. Abin da ya zartar bai kwanta min a rai ba, ya sa ni a cikin damuwa.
Ni kaina na rasa yadda zan yi da al'amarin nan. Ban san ya zan yi ba, abin ya dame ni.
Umma, don Allah ki mai magana. Wallahi ba na son haɗin nan, ba na son Falalu, wallahi ba na ƙaunarsa. Hasali ma ban taɓa ji ina son sa a cikin raina ba.
Tun da mahaifinki ya gaya min cewa ga wanda zai baki, na tabbatar akwai matsala. To ban san ya zan yi ba.
Umma, wallahi idan haɗin nan aka haɗa auren nan, zan shiga cikin damuwa. Ba na so, don Allah ki mai magana ko zai canja ra'ayi.
Ya isa. Ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu zan masa magana. Zan gwada a tsanake in gani ko Allah zai sa a dace.
Wallahi idan haka ta faru ya ruguza min farin ciki na, zan shiga cikin damuwa.
Ya isa, ya isa. Insha Allah haka ma ba za ta faru ba. Ya isa.
A Zaituna, ina kyauta zaton cewar Malam ya yi dukkanin jawabin da i dace a kaina a tattare da ke ko?
Ya yi mini, kuma ni ma na yi masa. Bai maka bayani ba ne?
A bai min jawabin komai ba. Me kika ce masa?
Na faɗa masa ba na son ka, kuma ba na ƙaunar ka.
Ba kya so na? Ba kuma kya ƙaunata? Mene miki?
Ni ma dai ban sani ba, amma ba na son ka.
A Zaituna, karki saurin yanke wannan ɗanyen hukunci a kaina ba tare da kin furza ko kin tattauna abin da zai je i kawo ba.
Ya kamata ka sani da ni da kai ba mu dace da juna ba.
Zaituna, wannan aure bi ma'ana da ake ƙoƙarin a haɗa ni tsakanina da ke, abu ne wanda zai ƙara danƙon zumuntaka, ƙauna tsakanina da ku. Ya kamata ki fahimci haka.
Aure kuma Falalu, ka ɗauka aure na tamkar a mafarki kake kallonsa, domin abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba.
To, Zaituna, inda kika furta haka, wannan yana nufin kamar kenan ba kya jin maganar mahaifinki kenan.
Duk yadda ka ɗauka, haka ne.
Zaituna, a Zaitun, Zaitun.
To ita lamarin duniya, maganar nan duk gaba ɗaya su nake ta ƙare.
To, karwaka.
Ka gane?
Eh.
Da haka ina so in gaya maka shirya.
To.
In Allah ya yarda nan da sati 2 za a yi ta.
Karwakallahu, da wuri haka?
To me za a yi? To maganin abu ai a yi shi.
Gaskiya ne.
Ai ba wani jinkiri.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa. Da haka ka je duk shirye-shiryen da za ka yi, ka yi shirye-shirye kuma jibi ka je ka sami Isa Bahago.
Oh, to, to, to.
Ka ce da shi ina neman sa.
To.
Dan shi ma zo in ba shi abubuwan da ya kamata ya je yi.
To, to shi kenan.
Eh, kuma ban sani ba kana da buƙatar wani abu.
To. A'a, karwa ba abin da ake buƙata.
Ai kamar inda na gaya maka akan harkar nan. Kan
Ai alhamdulillah, duk abin da za a yi mun kayi mun.
to to shi.
Tamkar da duk abu da hidima, ni ba abin da zan ce sai dai ce Allah ya saka da alheri.
To Allah ya albarka, Allah ya albarka.
Ba a buƙata.
A je a shirya a san abin da za a yi.
To, almajiran fa za ka dawo ne ko?
Eh. A ka je ka kula da su.
To, to shikenan, to shikenan.
Ka je ka kula da su. Eh, kula da su kuma a lura sai a lokacin sallah za a tashi.
To.
To. Zaituna,
Na'am baba.
ki ji da kyau. Ina so in sanar da ke idan Allah ya kai mu sati 2 masu zuwa, za a yi bikinki ke da Falalu.
Baba, mako 2 mai zuwa kuma?
Mako 2 in Allah ya yarda. A ba?
Na'am.
Ba ki ce komai ba.
Ba ni da abin cewa.
To ban gane ba ki da abin da za ki ce.
To ba mai abu ne yake da abin faɗa ba, ni ko me nake da shi bare in faɗa. Babu.
A matsayin ki na uwar da za a yi wa yarki aure kuma a ciki ce da ni. To. So Zaituna. A shiga ciki, Allah ya albarka. Allah ya miki albarka. Zuwa ba. Har yanzu a jikin kaban nan da rina ne? Ki fahimta. Maganar nan na buɗe miki ita ƙarara, ba abin da ban gaya miki ba. Amma tunanin ki wani lokacin sai ya canza, sai ya dawo, ya canza ya dawo. Ni kin san dai aure alheri ne ko? Kin sani ko? To shi nake kallo, ba na zaton wani abu da ba daidai ba. Kuma na gaya miki, na kuma gaya miki a baya. Ko?
Ai ba na abu na ce ba malam.
To ai shikenan.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
To shikenan, in kika faɗa haka ma shikenan, na san kin faɗi wani abu. Amma ki dinga magana kamar wani abu.
Sannu kululu. Allah ya baki lafiya, kin ji?
Wayyo Allah na.
Sannu.
Mutuwa zan yi. Mutuwa zan yi mai gida, mutuwa zan yi.
A'a, ba za ki mutu yanzu ba, ki yi haƙuri, ya haƙuri. Ki daina cewa za ki mutu, ki kowa zai mutu amma ba a cikin wannan halin ba. Ki haƙuri, Allah zai baki lafiya in Allah ya yarda da yardarsa, kin ji ko? Za ki samu sauƙi.
Wayyo Allah na.
Kina ji na? Ki riƙa yin addu'a a cikin zuciyarki insha Allah, kin ji? Ba kuka za ki riƙa yi ba ko ihu.
Falalu.
Na'am.
Dama ina neman wata alfarma ne a wajenka.
Alfarma kuma wace iri?
Dan Allah in na faɗa maka kai min alƙawarin za ka yi min.
Eh to ai kin ga ba zan yi sauran alƙawari ba, gwara in ji menene tukunna.
Ina so ka samu malam ka faɗa mai cewa ka fasa aure da.
Kamar yaya na fasa aurenki?
Saboda akwai wanda nake so.
To, ni yanzu soyayyar da nake ɗauke da ita niki-niki taki a cikin zuciyata, in sauke ta ina kenan?
Falalu ka yi haƙuri ka janye.
Wannan magana ba mai yiwuwa ba ce.
Amma Falalu ka sani cewa muna soyayya da Amadi, kowa kuma ya sani. Saboda ni ya tafi birni, yanzu ma haka ya kusa dawowa.
Zaituna, ya kamata ki fahimci irin son da nake miki. Ina son ki matuƙar so kuma ina ƙaunar ki. Burina ya zamana cewa na aure ki. Gaskiya ba zan iya ba.
Falalu za ka iya. Kai kaɗai ne za ka iya cire ni daga cikin halin da nake ciki. Idan ka samu malam ka faɗa mishi cewa ka fasa aure na, komai zai yiwu. Falalu ka gane ba na son ka ne.
Wannan duk na ɗan wani lokaci ne. Sannan a hankali idan baki so ni yanzu ba, na tabbata nan da ɗan wani lokaci za ki ji ba wanda ya fi ni a cikin zuciyarki.
Kai dalla malam dakata.
Tsawa kike mun?
Na maka. Saboda ka ga ina lallaɓa ka ina maka magana shine zaka zauna kana wani rarraina ma hankali kana faɗa mani. To shikenan ka je ka yi auren nawa. Na rantse maka da Allah idan ka aure ni baka da kwanciyar hankali baka da zaman lafiya. Sai ka kummace kiɗa da karatu wallahi idan ka aure ni.
Duk na ɗan lokaci ne yanzu in kin nuna min waɗannan kalamai sannu a hankali za su canja daga zuciyarki. In ma baki so ni yanzu ba, za ki so ni nan gaba ɗan lokaci ƙanƙani.
Haka kake cewa? Haka kake cewa?
Ƙwarai da gaske.
To wallahi zaka gani.
Zan game. Ki ce da malam da magariba zan zo. Yauwa, ki gaya masa. Haba. Wasa kenan.
Sannu. Sannu kululu na, kin ji? Sannu kuluna, sannu. Abin nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ya kamata a san abin da za a yi ko? Amma bari in duba in ɗauko Jikon nan na san yanzu ya jiƙu ko sai ki sha wataƙila a samu sa'a. Kululu. Tashi ki sha kin ji? Ya jiƙu sosai wallahi. Allah ki sha ki ka sani ko da ki sha zaki yi kin haihu. Tashi ki sha da Allah ya haƙuri kin ji? Yau tashi. Yau. Dan ƙara, ya haƙuri ƙara. Yau sannu. Allah ya baki lafiya kin ji? To Kulu ko dai mama zan je in kira ne saboda ni abin nan ni dama kamata ya ce akwai wata a kusa da ke ni ba zan iya wannan ɗin ba wallahi tallahi. In je in kira mama ko? Eh? Ya haƙuri bari in je in kira ta. Eh, gata.
Ikon Allah. To, sannu, sannu, sannu. Tun yaushe take fama da wannan abin?
Eh, tun safe ne dama. To na ji yan jike-jiken dai da aka ce tsim in bata kuma na bata amma dai har yanzu shiru. Shine to na ga abin yaƙi ci yaƙi cin tunani sai na ce bari in je in kira ki.
Ikon Allah, sannu. Bari mu shiga da ita daga ciki.
Jiki cikin ɗaki?
Eh.
To ba matsala, a fito lafiya, Allah ya sauke ta lafiya. Allah ya sauke ta lafiya.
Sannu.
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 Bari in ɗan jira ku a nan in ana buƙatan wani abu sai in nemo.
To ba laifi. Sannu.
Yawwa.
Sannu kudu daure. Daure.
Sannu kuluna, sannu.
Sannu.
Sannu kululu. Allah ya fito da ke lafiya kin ji? Allah sarki kuluna.
Rabi'u.
Ah. Ina?
Na'am.
Yawwa, ya jikin?
To, jikin dai da sauƙi.
Da sauƙi?
Da sauƙi dai za a ce amma naƙuda dai take yi.
To Allah sarki. To haihuwa ce kenan.
Eh.
Allahu akbar.
Yanzu ka san abin da nake so da kai?
A.
Kai sauri ka je gurin Malam Madu.
To.
Ka ce baka rubutun nan na wanda ake ba masu naƙuda.
To shikenan. Eh, ina dawowa yanzu bari in je.
To bari in koma ba.
Wa alaikum salam. Sannu.
Yawa Umma.
Bar shi kawai a ciki zauna ki huta, ajiye shi. Je ki ɗauki ɗumamanki yana ɗaki ki ci.
Umma ba wannan ba. Wai ya kuka yi da baba kuwa?
To, Zaituna sai dai ki yi haƙuri. Mahaifinki ya ce wallahi mutuƙar yana raye ba zai taɓa fasa aurenki da Falalu ba.
Saboda me?
Saboda ya yi rantsuwa, ya ce tun da ya niyya babu abin da zai sa shi ya fasa. Don haka ina ganin ki haƙuri Zaituna.
Umma, wallahi aurena da Falalu ba zai haifar da alkhairi ba. Ba za a taɓa jin daɗin auren ba. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ki haƙuri ki rungumi ƙaddara. Haka Allah ya tsara miki. Wataƙila haka shi zai zama miki alkhairi a gaba. Ki haƙuri.
Na shiga uku. Wayyo Allah na.
Zaituna, me yasa kika zaɓi da mu zo nan wajen mai magana?
Amadi, lokaci ya riga ya ƙure. Na yi gani na iyayina akan cewa na hana wannan auren, amma abu ya ci tura.
Saboda me?
Saboda baba ya yi rantsuwa iya bakin ransa akan cewa babu abin da zai fasa aurena da Falalu. Idan kaga aurena ya fasu da Falalu, to mutuwa ne ko kuma Falalu ne da kansa ya ce ya fasa. Amadi, lokaci ya riga ya ƙure. Na tsayawa da kai, ka yi haƙuri, ka daina tsayar da ni, domin ni tafiya zan yi, kuma ba za ka ƙara ganina ba.
Haba, haba, bai kamata mahaifinki ya yi mana haka ba.
Ban san dalilin shi na yin hakan ba, amma na san yana da ƙudurin shi a cikin ransa. Amadi, mu haƙura mu fawwala wa Allah, wannan shi ne ya fi komai sauƙi. Saboda haka, ka yi haƙuri, ba zan guje ka ba, kuma ba na yi ne don niyyar kaina ba.
Ke ko me kika ce?
Babu abin da na ce, saboda dole in bi umarninsa.
Zuciyata bata amince da abin da yake gaya min ba. Gani nake kamar da amincewarki aka yi wannan abu.
Kalli ƙwayoyin idona, ka ga alamar cewa zan yaudare ka ko kuma zan guje ka? Ba na taɓa tunanin cewa zan iya gudun ka ko kuma zan yaudare ka. Da a ce za a bani zaɓi, da aurena da mutuwata, wanne zan zaɓa? Tabbas na maka alƙawarin cewa zan zaɓi mutuwata.
Sannu Kulu, kin ji? Sannu, Allah ya baki lafiya.
Mama, me na haifa?
Kulu, kin samu ƴa mace.
Alhamdulillah.
Kulu, sai dai ki haƙuri, abin da aka haifa bai zo da rai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki haƙuri, haka Allah ya kaddara. Wa alaikum salam.
Sannu. Ya mai jikin?
Jiki da sauƙi, alhamdulillah.
Masha Allah. Ta sauka?
Ta sauka lafiya ƙalau.
To amma kukan me take yi? Eh? Na lafiya? Ku gaya mun mana.
Sai dai a yi haƙuri, ba ta zo da rai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk wahalar da Kulu kika sha nan mai zo da rai ba.
Haba, Sabiu, wannan ai saɓo kake yi.
A'a, ba wai kawai dai ina jinjina ina jajanta mata ne yadda aka sha wahalar nan. Sannu Kulu.
Babu komai. Fatanmu dai mu roƙi Allah, Allah ya ba ta rabo mai amfani.
Ni kaina ban ji daɗi ba, amma Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Ki haƙuri, ni kaina ban ji daɗin abin da haihuwar nan ta zo miki a haka ba, kin ji? Amma Allah ya ba mu rabo mai amfani zuwa gaba.
Gobe idan Allah ya kai mu za a ɗaura miki aure da Falalu. Kuma wannan aure ban yi miki shi don in takura miki ba. Ban yi miki shi da nufin ƙuntata miki ba. Kuma ban yi miki wannan aure da nufin in nuna ni ne mahaifinki, ni dila sai ne miki. A'a, kasancewa ta mahaifinki, kasancewar ki ke ƴata ce a ba alfahari na da ke ɗaya ce tal da nake da ita. Ina kan hanya ta ne na nema miki miji na gari. Sakamakon biyayya da ɗa'a da hidima da Falalu ya mun, na kalli wannan nake tsammanin ko bayan raina zai kula da bayana. Shi sa na haɗa ku. Don haka nake so in ja kunnenki, in ja hankalinki, da ki bi mijinki tsakani da Allah, ki yi masa ɗa'a, ki kare mutunci na a gidan mijinki, ki wakilce ni wakilcin da i zama za a yi alfahari da shi, kuma ki bi shi bi irin yadda shari'a ta ce. Na tabbatar idan kika yi haka, za ki samu nasara a rayuwarki, duniya da lahira za ki samu alkhairi.
To baba.
Amma fa kishiyar haka, saɓanin haka to zai haifar da kishiyar alkhairi.
Ki lura da kyau, kwarjinin ba'auzini su masa, alfaharin uba yasa. Don haka don Allah ki yi haƙuri. A matsayina na mahaifinki, ubanki, ban kasance ubangijinki ba, a'a, uba ne kawai. Kin fahimta? Da haka in na saba miki, to ki yafe ni.
Ni ba ka saɓa mun ba, ba komai.
Ina roƙon Allah ya taimake ki, kamar yadda ya taimake ki ka rayu da mu lafiya. Allah ya miki arziki ya taimake ki ki zauna da mijinki lafiya. Ya miki arziki ya taimake ki ki zauna da 'ya'yanki lafiya, ya baki 'ya'yaye na gari. Wannan ita ce addu'ar da zan miki ta ƙarshe. Suwaiba, muna magana nan baki ce komai ba, in ce wannan ce wannan rara rara ke baki karɓa kin ce ba.
To me zan ce malam? Duk abin da zan faɗa ka riga ka faɗa. Kawai dai mu yi mata addu'a Allah ba su zaman lafiya.
To amin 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 amin, haka nake so. Ta shirya ki, Allah miki albarka. Duk wani shirye-shirye da za a ta shirya ne?
Za ta je yanzu ki ƙarasa haɗa kayan, na haɗa mata kayan, ki ƙarasa ragowa haɗa kayan.
In akwai wani abu da baki da shi kike da buƙata ki gaya mu.
Zaituna,
Menene?
ke fa amarya ce. Ya kamata ki kasance cikin daren farin ciki da murmushi da annashuwa da jin daɗi. Ba ki ɓata rai kina kumbura kina zumbura baki ba kamar wanda aka yi wani laifi.
Kai ka fita daga harkata. Ka daina shiga cikin harkata. Idan kuma ba haka ba duk abin da ne maka kai gaskiya.
Zaituna, so ne fa ya sa na aure ki na kawo ki gidana. Amma me yasa kike gaya min haka?
Ƙarya kake yi. So nawa zan gaya maka cewa ba na son ka, ba na ƙaunar ka, amma ka tilasta sai da ka aure ni. Mugu azzalumi.
Ni kike gaya min haka?
Na gaya maka, kai waye da ba za a faɗa maka ba.
Ni ban kawo ki domin na ƙuntata miki ba.
Ƙarya ne. So nawa zan gaya maka ba na son ka, ba na ƙaunar ka, amma sai da ka nace ka tilasta dole sai da aka yi auren nan.
Laifi ne yin hakan?
In laifi ne ma za ka gani, in ma ba laifi ba ne ba za ka gani.
Haba Zaituna.
Wallahi tun da ka dage ka nace sai ka aure ni dinga kuntata mu, wallahi baka da zaman lafiya, baka da kwanciyar hankali kai ma. Ba za ka taɓa jin daɗin zama da ni ba.
Ina matuƙar ƙaunarki, ina son ki. Kuma na tabbata cewa son da nake miki ba zai bari na cutar da ke ba.
So, ka cuce ni Falalu, ka ci amanata, ka bata min rayuwata. Ba zan taɓa yafe maka ba har abada.
Zaituna, Zaituna, da sannu za ki fahimci yadda al'amarin yake. Na tabbata da sannu za ki sauka daga kan wannan ƙadamin da kike, za ki anshi soyayyata.
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Ƙiri-ƙiri, saƙo da busar sarewa da kalamai ta mamaye zuciyarki. Kin faɗa cikin soyayyar baƙon da baki taɓa ganin shi ba ma. Baki taɓa jin ganin fuskan shi ba ballantana ma ki gan shi.
Ni kaina ina mamaki, sai dai zuciyata ta nisa ban san ta yadda za a yi na shawo kanta ba.
Mutum a ɓoye ka ce wai kana son shi. To wace irin soyayya ce wannan? Aljani ne shi ko mutum?
Ai ya kamata a ce ko da aljani ne, ki san wani irin aljani ne.
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, ban san shi ba, ban san ya yake ba.
Soyayya gidan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Soyayya gaman jini, amma kowa da kewan da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sayi kura. Ta yi zaɓin shiga kogin soyayya da shakuwa da ɓoyayyen masoyi. Ta shiga ɗimuwar rashin tabbas. Ashe inda ba ƙasa ake gardamar kokawa. Ɓoyayyen masoyi.
Boyayyen masoyi.
Ai ko dai wannan ɗin dai da nake faɗa miki shi ne.
Alhamdulillah da Allah ya sa ba kai ba ne ba.
A ce ki haɗu da ɓoyayyen masoyin da kike so sai ki gan shi mummuna ne, to ya zaki?
Gaskiya a yanda zuciyata take faɗa min zan amince da shi ko kuturu ne na gan shi.
Wai ko ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba.
Boyayyen masoyi. Abin da ya kewaya bayan gida wata rana gidan zai shigo. Mai san ɗan tsuntsu shi ke binsa da jifa, kuma Allah kaɗai ke gane tsuntsu mai takaba. Boyayyen masoyi. Ƙasaitaccen kamfanin Wonderful Movietone Nigeria Limited ke gabatar da shirin Sani Idris Mai Waya, haziƙin matashin producer. Boyayyen masoyi.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauƙi. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani. Ka san mata da rauni, daure ka agaje ni. Na san ganinka shi ne cikar muradi.
Ashe dai ina da kishi sosai. Ni za a ce amana? Tina, ina tare da ke. Kowaye ya aure ki, ba ruwa da shi. Ina son ki, kuma ba zan taɓa rabuwa da ke ba wallahi.
Kai ba masoyi na gaskiya ba ne, kai masoyi ne da ke son sa masoya a cikin mummunan hali.
Boyayyen masoyi. Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful bisa tsarawar Kabiru Yusuf Fage. Mataimakin mai ba da umarni Baban nan One Boy.
Na shiga uku.
Bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.